1923 ita ce shekarar da Herbert Macaulay ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najeriya. A shekarar ne kuma aka fara zaɓen majalisar dokoki. Haka kuma a shekarar aka kama jagoran ɗariƙar Mahadiyya, Malam Sa'idu bin Hayatu, aka ɗauke shi daga Dumbulwa zuwa Kano. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1923 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗan shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1923. Bari mu fara da kiwon lafiya. A cikin watan Fabrairu, annobar sanƙarau ta ɓarke a lardin Kwantagora, kuma sai cikin Afrilu ta lafa bayan da ta yaɗu zuwa Katsina, Kano da Jaba. Bayan ɗaukewar ruwan damina kuma, annobar ta sake dawowa cikin watannin Oktoba, Nuwamba da Disamba. Aƙalla mutane 150 ne aka tabbatar da rasuwarsu sakamakon wannan annoba ta sanƙarau. Kuma iyakacin rigakafin da aka iya bayarwa shine hana cunkoson jama'a, yayin da su kuma waɗanda suka kamu aka riƙa ware su daga cikin al'umma. A ɓangaren tsaro kuma, cikin watan Fabrairu 'yan sanda 50 da aka tura gundumar Mama cikin jihar Nasarawa ta yanzu, tun cikin watan Nuwamban 1922 suka kammala aikinsu bayan ratsa yankin tsawon mil 284. A wannan aikin sun kama masu kisan kai biyu da dillalan bayi uku, har aka gurfanar da su gaban kotu. A ci gaba da rikicin sarautar Legas, a cikin watan Fabrairu ne ɗan gwagwarmaya Herbert Macaulay ya rubuta takardar koken neman a mayar da Eleko Ishibayi kan matsayinsa, inda har ya samu mutane 17,000 da suka sa hannu a takardar. Amma da ya kai gidan gwamnati, sai gwamna Sir Hugh Clifford ya yi watsi da takardun, kuma ya ce kar wanda ya sake yi masa wata magana da ta shafi Eleko. Idan muka dawo birnin Kano kuma, a cikin watan Maris ne Sarkin Kano Usman na biyu ya haramta baiwa mata gadon gida ko gona. Sanarwar da sarkin ya fitar ta ce ya ɗauki matakin ne bisa dogara da shari'ar addinin Musulunci. Wato idan mutum ya rasu, duk magadansa na da haƙƙi kan dukiyar da ya bari, amma idan an tashi rabo, su mata sai dai a ba su kuɗi ko kuma sauran nau'in dukiya, amma gida da gona sai maza kaɗai ke iya gadon su. Sarki Usman ya ce hakan zai hana mata zaman kansu, abin da ke iya kai su ga shiga karuwanci. Sarkin Kano ya kuma kafa hujja da abin da ya zo cikin sharhin wani littafin fikihu mai suna Aqrabul Masaliki li madhhabil Imami Maliki. Idan kuna tare da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya soke wannan dokar a shekarar 1954. To daga birnin Kano sai mu nausa birnin Yawuri da ke jihar Kebbi a yanzu. A watan Maris ne aka tuɓe sarkin Yawuri Aliyu Abdullahi. Shi dai wannan sarki Bafullace ne, yayin da Yawuri masarautar Hausawa ce. Mahaifinsa Abdullahi shine ɗan Galadiman Jabo, da ke kusa da birnin Sokoto. Bayan rasuwar mahaifin ne Sarkin Yawuri Abdullahi Abarshi ya auri mahaifiyarsa, ya tashi a matsayin agola a gidan sarki. Sarki Abdullahi Abarshi shi ne Turawa suka tarar bisa mulki kuma ya musu mubaya'a, suka ci gaba da damawa da shi. Bayan rasuwarsa a 1904 suka naɗa ɗansa Jibril ya gaje shi. To a zamanin Sarki Jibril ɗan Abdullahi sai ya naɗa Aliyu Bafullace ya zama tukuran Yawuri, wato shi ne jakada tsakanin sarki da Turawan mulkin mallaka da ke Yawuri da Kwantagora. Wannan ne ya sa aka samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Turawa. Don haka shekarar 1911 lokacin da suka sauya fasalin masarautar Yawuri, aka raba ta gunduma-gunduma ƙarƙashin hakimai, sai aka yi wa Abdullahi Bafullace sarkin yamma kuma hakimin gundumar Gungu. Wannan naɗi bai yi wa Yawurawa daɗi ba, saboda suna ganin an ɗauki shigege a kan masu abu, ashe ba su sani ba da sauran magana nan gaba. Domin kuwa a shekarar 1915 lokacin da Turawa suka gaji da salon mulkin Sarki Jibril ɗan Abdullahi Abarshi, sai suka tuɓe shi bisa zargin samun taɓin hankali, kuma suka maye gurbinsa da Sarki Abdullahi Aliyu. Sai dai ya yi ta gamuwa da ƙalubale daga talakawansa saboda ba su amince da shi a matsayin halittaccen sarkinsu ba. Ilai kuwa a watan Maris na shekarar 1923 lokacin da wasu daga cikin talakawan Yawuri suka fara barazanar yin ƙaura zuwa yankin mulkin Faranshi, sai Turawan mulkin mallaka suka sauke shi, inda suka ce sun same shi da laifin danne kuɗin haraji. Amma saboda kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninsa da Turawan, sai suka ba shi aikin wakilin hanya a NA ta Sokoto. Bayan sauke shi ne kuma sai aka naɗa ɗan nagada Sarki Abdullahi Jibril. Shi ɗin ma dai duk da yana cikin halittattun masu gadon sarauta, shi ya zo na ƙarshe a ƙuri'a cikin mutane huɗun da suka nemi sarautar Yawuri a lokacin. Sai dai Turawa sun fifita shi akan sauran ukun saboda shi ya je makarantar ɗan Hausa ta Kano. Wannan tasa ya zama ɗan boko na farko da ya zama sarki a arewacin Najeriya. Daga dambarwar sarauta sai kuma ta addini. A cikin watan Maris ne aka kamo jagoran mabiya ɗariƙar Mahadiyya, Malam Sa'idu bin Hayatu, a garin Dumbulwa da ke jihar Yobe ta yanzu, aka kai shi birnin Kano aka tsare. Shi dai Malam Sa'id ɗa ne ga Malam Hayatu, ɗan Malam Sa'idu, ɗa ga Sarkin Musulmi Muhammad Bello, ɗa ga Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Mahaifiyarsa kuma Hauwa'u ya ce ga Rabih ibn Zubair, wato Basudanan nan da yawa daular Borno mulkin mallaka. Mahaifinsa Malam Hayatu, wanda aka fi sani da Sheikh Hayatu na Balda, ya bar Sokoto sakamakon rikicin sarauta, inda ya tare a Adamawa a shekarar 1878 zamanin Lamiɗo Sanda, tare da ɗalibansa da barorinsa. Bayan da Muhammad Ahmad na Sudan ya bayyana kansa a matsayin Mahdi, wanda zai zo a ƙarshen duniya, sai Malam Hayatu ya bar Yola, ya je kafa sansani a garin Balda da ke yankin Bogo kusa da Marwa, duka dai cikin ƙasar Kamaru ta yanzu. A nan ne ya yaƙi arnan yankin kuma ya kai cappa ga Mahdi, shi kuma Mahdi ya naɗa shi wakilinsa a daular Sokoto baki ɗaya. Amma bayan da Lamiɗo Zubairu ya gaji Lamiɗo Sanda, sai ya nemi ya taka Malam Hayatu birki. Da rundunoninsa suka gwabza a fagen fama, sai Malam Hayatu ya nasara. Wannan ta sa Rabih ya ƙulla ƙawance da shi a yunƙurinsa na yaƙar daular Borno, har ma ya aura masa ‘yarsa mai suna Hauwa'u. Kuma da Rabih ya nasara, sai ya gayyace shi zuwa Dikwa, sabon babban birnin da ya kafa, har ya naɗa shi liman a shekarar 1894. Daga baya sai dangantaka ta yi tsami tsakaninsu. Don haka a watan Janairun 1898, lokacin da Rabih ya fita yaƙi da Faranshi, sai Malam Hayatu da mabiyansu suka yi ƙoƙarin silalewa, amma matarsa Hauwa'u ta tsegunta wa ɗan uwanta Fadlallah. A nan ya yi ƙoƙarin hana su fita, aka shaya daga ya kashe Malam Hayatu da mabiyansa baki ɗaya. Ita wannan Hauwa'u ita ce ta haifi Malam Sa'idu ibn Hayatu, kuma bayan da ya tasa ne ya jagoranci jama'arsa da nufin komawa Sokoto, amma sai Sarkin Fika ya ba shi matsuguni a garin Dumbulwa.
A nan ya ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta fara zarginsa da ƙulla maƙarƙashiyar tuɓe sarkin musulmi da kuma yi mata bore. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda aka ɗauke Malam Sa'idu Ibn Hayatu daga Kano zuwa kudancin Kamaru. To daga rikicin addini sai kuma maganar tattalin arziki. Daga ranar 1 ga Afrilu ne gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta janye tallafin da ta baiwa masu haƙar kuza lokacin da suka shiga cikin matsin tattalin arziki. Tallafin dai ya sa babu kamfanin da ya durƙushe a cikinsu lokacin da kasuwa ta cushe. Amma watannin farkon 1923 farashin tan ɗaya na kuza ya koma fan 185 da sile 4 da anini 4, wato ƙarin fiye da fan 37 kowane ton. Wannan buɗin ya sa aka fitar da kimanin tan 8,475 daga Najeriya kan farashin fan 1,190,313. Daga batun kasuwanci sai kuma na ilimi. A cikin watan Afrilu ne gwamnan Najeriya Sir Hugh Clifford ya umarci sufurtanda na ilimi Reverend George Percy Bajiri ya fara aikin samar da ƙamus na Hausa. Wannan dai ba shi ne ƙamusin Hausa na farko ba, amma shi ne wanda gwamnati ta fara ɗaukan nauyin aiwatar da shi. Rabaran G.P. Bajiri ya tare a gidan Shatima da ke kusa da fadar sarkin Kano. A nan sarki ya haɗa shi da Malam Mahmudu Adhama Ƙoƙi suka duƙufa kan wannan aiki tare da tallafin turawan makaranta da kuma malamai daga Sokoto da Katsina domin shigar da Hausar da ba a yin ta a Kano. Bayan kwashe watanni 7 suna aikin tattara kalmomin Hausa da ma'anoninsu, suka fita rangadi cikin watan Oktoba zuwa Daura da Katsina. Idan kuna tare da mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda bayan shekaru 7 aka wallafa wannan ƙamus wanda har yanzu ana nan ana amfani da shi. To da yake magana ake ta ilimi, a ranar 19 ga Mayu Dr. Akinwande Savage ya fara wallafa jaridar The Nigerian Spectator. Ita wannan jarida tana fitowa ne kowace ranar Asabar, kuma manufarta ita ce samar da daidaito tsakanin Turawa da baƙar fata a yammacin Afirka. Mawallafinta Dr. Savage likita ne haifaffen Legas wanda ya fara aikin jarida tun lokacin da ya je karatun digiri a jami'ar Edinburgh, babban birnin Scotland. To daga batun jarida sai kuma na siyasa. A ranar 24 ga Yuni fitaccen ɗan gwagwarmaya Herbert Macaulay ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a tarihin Najeriya mai suna Nigerian National Democratic Party, NNDP. Amma da yake shi kotu ta sha ɗaure shi a kurkuku, doka ta haramta masa shiga takara. Da haka barista Joseph Egerton Shyngle, lauyan Oluwa Amodu Tijjani da suka je London tare da Macaulay, shine shugaban jam'iyyar, yayin da Mr. T.H. Jackson na jaridar Lagos Weekly Record ya zama sakataren jam'iyyar. Wannan jam'iyya ita ce ta yi zarra a fagen siyasar Lagos, kasancewar gurguzun al'ummar Lagos na tare da ita. Domin kuwa tana da goyon bayan 'yan Ilu Committee, wato manyan mutanen Lagos ɗin nan masu goyon bayan Eleko da Shibayi. Haka kuma ƙungiyoyin musulmi da na 'yan kasuwar Lagos suna tare da jam'iyyar. Akwai kuma masu sarauta da barorinsu, sai kuma ƙungiyoyin mata 'yan kasuwa da 'yan boko masu adawa da gwamnati da ƙungiyoyi 50 na matasa da ke Legas. Gashi kuma daga cikin limaman masallatan Legas 50, 35 suna tare da jam'iyyar NNDP. Taken jam'iyyar dai shine samar da walwala ga mafi yawan al'umma. Da haka abubuwan da ta sa gaba su ne samar da ingantaccen ilimi, kawar da wariyar launin fata da kuma yaƙi da ɓarnar kuɗin gwamnati. Har yanzu dai muna nan akan batun siyasa. A ranar 28 ga Yuni ne Dr. Moses Da Rocha ya kafa jam'iyyar siyasa ta biyu a Najeriya. Wannan jam'iyya mai suna Union of Young Nigerians, UYN, wasu matasa ne 150 suka kafa ta. Shi Dr. Da Rocha shine shugabanta, Barista Ayodele Williams sakatare. Sai dai ita wannan jam'iyya ta 'yan boko ce, saɓanin NNDP, kuma bata daɗe da kafuwa ba ta wargaje. Daga Legas mu koma ƙasar Keffi da ke jihar Nasarawa ta yanzu.
A ranar 31 ga Yuli Sarkin Keffi Abubakar Ɗanya Musa ya rasu bayan da aka naɗa shi ranar 1 ga Satumban 1921. Daga nan Abdullahi ɗan Isiyaka ya karɓa har zuwa shekarar 1928. A ranar 20 ga Satumba aka yi zaɓen Majalisar Dokoki ta Najeriya a Legas da Calabar. Wannan dai shi ne karo na farko a ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka a yammacin Afirka da aka baiwa mutane damar zaɓar wakilansu. A dokar zaɓen da aka fitar ranar 1 ga Yuni, an ɗora sakataren majalisar birnin Legas alhakin yi wa masu zaɓe rajista, yayin da aka ɗora baturen mulkin Calabar rajistar masu zaɓe a yankinsa. Dokar ta kuma baiwa gwamna damar naɗa lauyoyi biyu domin tantance rajistocin. Sannan kuma an baiwa gwamna damar naɗa malaman zaɓe a biranen biyu, waɗanda su ne za su ɗauki masu taimaka musu a matakin mazaɓu. Tun dai cikin watan Nuwamban 1922 ne aka fitar da jadawalin masu kaɗa ƙuri'a. Wannan dokar ta ce maza ne kawai da shekarunsu suka kai 21 zuwa sama kuma suka shafe aƙalla shekara guda suna zaune a biranen su ne suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Haka kuma dole ne a cikin shekarar wanda zai kaɗa ƙuri'a ya mallaki aƙalla fan 100. Sai dai dokar ta ce ko a cikin waɗanda suka cika wannan sharuɗa za a iya hana mutum yin zaɓe matuƙar wata kotu a Najeriya ko Birtaniya ta taɓa samunsa da laifi har ta yanke masa hukuncin da ya kai ɗaurin shekara guda. Sai dai in daga bisani gwamnati ta yafe masa wannan laifin. Su kuma waɗanda za su tsaya takara dole ne sai sun kasance cikin waɗanda ake wa rajistar zaɓe, sannan dole ne su zama ba sa karɓar albashi daga gwamnatin mulkin mallakar Najeriya, sannan kuma ba su taɓa karɓar sadaka ba cikin shekaru 5 kafin tsayawarsu takara. Su 'yan takara sai sun samu mutane uku da suka ba da sunansu a rubuce, sannan za su biya fan 10 kuɗin takara. Duk wanda ya nasara zai shiga majalisa ne tsawon wa'adin shekaru 5, kuma ana iya sake tsayawa takara. A Kalaba mutane huɗu ne suka tsaya takara, biyu 'yan ƙasa, Mr. A. Archibong da Chief Essien Essien Offiong, sai kuma biyu mazauna garin 'yan asalin yammacin Afirka. Akwai Prince Kwamina Atta Amonu ɗan asalin Gold Coast, wato Ghana a yanzu, da Mr. C.W. Clinton ɗan asalin Liberia. Da aka kaɗa ƙuri'a, Prince Atta Amonu ya yi nasara da ƙuri'u 70, yayin da mai bi masa Mr. Archibong ya samu ƙuri'a 69, C.W. Clinton ƙuri'a 51, sai Essien Essien Offiong ya samu 16. A Legas mutane 10 ne suka tsaya takara, amma 'yan jam'iyyar NNDP ne suka lashe kujerun. Na farkonsu shine lauya J.E. Shyngle, ɗan asalin Gambia mazaunin Legas, wanda ya samu ƙuri'a 1,303. Sai E.O. Moore, haifaffen garin Ake da ke yankin Abeokuta, da ya samu ƙuri'a 1,298, shi ma lauya ne mazaunin Legas. Na ukunsu shine C.C. Adeniyi Jones, haifaffen Saliyo, da ya samu ƙuri'a 1,281, shi kuma ƙwararren likita ne. Sauran 'yan takarar da ba su yi nasara ba sun haɗa da Adeyemo Alakija mai ƙuri'u 271 da wani baturen kamfani Frederick Mulford da ya samu ƙuri'u 229. Akwai kuma Olisadebe Obasa mai ƙuri'u 223, George Debayo Abebi mai ƙuri'u 127, da wani baturen A.M. Harvey da ya samu ƙuri'u 47, sai kuma Candido da Rocha mai ƙuri'u 17 da MNB Wilson mai ƙuri'u 7. A ranar 31 ga Oktoba, gwamna ya ƙaddamar da majalisar. Sabuwar majalisar ta haɗa da gwamna a matsayin shugaba, jami'an gwamnati 26, sai zaɓaɓɓu uku daga Legas da zaɓaɓɓe ɗaya daga Calabar. Akwai kuma wakilai biyar waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba da gwamna ya naɗa su su wakilci cibiyoyin kasuwanci na Legas, Port Harcourt da Kano, da cibiyar masu haƙar ma'adinai da harkokin banki da sufurin ruwa da kuma wakilai 'yan ƙasa daga sassan kudancin Najeriya da kewayen Legas waɗanda ba su da ƙuri'a. Hurumin majalisar dai ya taƙaita ne kawai ga Legas da kudancin Najeriya, yayin da gwamna zai ci gaba da yin dokoki ga arewacin Najeriya. Sai dai duk wani aiki da za a yi a arewacin Najeriya da za a kashe kuɗin gwamnatin tsakiya sai da sahalewar majalisar.
Ana bikin duniya ake na kiyama. A ranar 26 ga Satumba Sarkin Lafai da ke jihar Niger a yanzu, Ibrahim Ɗan Jantabo ya rasu bayan shekaru 16 kan karaga, kasancewar an naɗa shi ne a 1907. Aliyu Gana ɗan Abdulkadir ya gaje shi, kuma ya zauna kan gadon sarauta har zuwa 1937. To mu koma kudancin Najeriya. A ranar 8 ga Disamba aka tura 'yan sanda 51 domin kawo ƙarshen yamutsin Nkanu da ke gundumar Enugu ta lardin Onitsha. Rikicin dai ya ɓarke ne tsakanin 'ya'yan 'yantattun bayi da 'ya'yan iyayen gidansu. 'Ya'yan 'yantattun bayin sun daina biyan masu sarauta kuɗin da a al'adance suke bayarwa na gaisuwar sahale musu damar yin noma a gonaki. Hakan ta sa 'ya'yan iyayen gida suka ƙwace gonakin da 'ya'yan bayin ke nomawa. Wannan ta ja mulki ya gagara a yankin, kotu ta kasa aiki, masinjoji da 'yan sanda duk aka hana su aiki. To daga batun kwantar da tarzoma sai mu koma na gadon sarauta. A ranar 15 ga Disamba Etsu na Pategi da ke jihar Kwara a yanzu, Ma'azu Isa ɗan Idrisu Gana ya rasu bayan shekaru 20 bisa karagar mulki. Bayan nan ne aka naɗa ɗansa Etsu Usmanu Tsado, wanda ya riƙe sarautar har zuwa shekarar 1931. To yanzu kuma sai mu koma Legas domin jin yadda mutuwa ta ta'azzara rikicin da ke tsakanin al'ummar musulmin yankin. A ranar 22 ga Oktoba Allah ya wa babban limamin Legas, Limomu Buraimoh, rasuwa. Limomu Buraimoh, wato Imam Ibrahim Ankuri, shine babban limamin babban masallacin Legas na huɗu, wanda ya jagorance shi daga 1891 zuwa 1923. Yana ɗaya daga cikin 'ya'yan babban limamin Legas na biyu, wato Imam Nofiu Gana. A farkon hawansa mumbarin limanci ne, wani fitaccen musulmi a Legas, Muhammad Shita, ya gina masallacin da a wannan zamanin babu kamar sa a yammacin Afirka. Lokacin da aka buɗe shi ranar 4 ga Yulin 1894, gwamnan Legas Sir Gilbert Carter da jakadan sarkin Santambul Abdullahi Quilliam ne suka jagoranci bikin. A lokacin ne ma wakilin sarkin Santambul ya baiwa wanda ya gina masallacin sarautar Bey, hakan ya sa sunansa ya koma Shita Bey. Wannan lamari ya baiwa musulmin Legas ƙwarin gwiwar neman gwamnatin mulkin mallaka ta amince a kafa kotun shari'ar musulunci a Legas. Amma gwamna bai amince ba. Limomu Buraimoh ya samu matsayi a wurin Turawa, har ya zama shi gwamnati ta tura ya sasanta rikicin musulmin Epe a 1898, kuma ya rarrashi musulmin Ilorin su ƙulla mu'amala da Turawan mulkin mallaka cikin shekarun 1890. Sakamakon haka aka ba shi lambar yabo ta Queen Victoria Diamond Jubilee Medal a shekarar 1898. A zamaninsa ne kuma gwamnatin mulkin mallaka ta kafa makarantar boko ta musulmi ta farko a Najeriya, wato Government Muslim School a 1896 ƙarƙashin Sheikh Idris Animashaun. To a shekarar 1908, lokacin da gwamnati ta bijiro da batun harajin ruwan famfo a birnin Legas, 'yan ƙasa sun nuna rashin amincewa da shirin, yayin da wasu tsirarin mutane, ciki har da Limomu Buraimoh, suka goyi bayan gwamnati. Wannan haraji ya raba kan al'ummar musulmin Legas tsakanin magoya bayan Limomu da kuma masu yi masa tawaye da ake wa laƙabin Jama'at. Wannan rikici shi ne ya jawo bayan da aka gina sabon babban masallacin Legas a 1913, sai 'yan ɓangaren Jama'at suka kai ƙarar liman kotu cewa ba su amince da limancinsa ba. Amma sai baturen mulkin Legas ya kira zaman sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. A nan ne aka amince da kafa kwamitin masallaci tare da yi masa tsarin mulki bisa sharaɗin su kuma za su janye ƙara. Bayan da suka janye ƙara, sai Limomu Buraimoh ya ce shi bai yarda da yi wa masallaci tsarin mulki ba, don kuwa babu wata aya ko hadisi ko ma wata ƙasa ta musulmi da ke bisa wannan tsarin. Na haka baturen mulki ya ce wa 'yan tsagin Jama'at su kawo hujjar cewa ana yin haka a musulunci. Su kuma suka ce tunda liman ya saba alkawari babu buƙatar su kawo wata hujja. Haka aka yi ta fama har lokacin da faɗa ya ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu a shekarar 1922, lokacin da 'yan Jama'at suka je suka kulle masallaci a ranar Juma'a, su kuma magoya bayan Limomu suka zo ɓalle ƙofa. Daga baya sai 'yan Jama'at Suka koma sallar Juma'a a masallacin Shitabe. Amma bayan 'yan kwanaki kaɗan suka daka sammako suka riga Limomu Buraimoh tada sallah a babban masallacin Juma'a. Sakamakon haka ne aka amince da tsarin karɓa-karɓa. Idan wannan limamin ya yi limanci a wannan mako, a mako mai zuwa sai bar wa na ɗaya tsagin. A cikin shekarar 1923 kuma sai Allah ya yi wa Limomu Buraimoh rasuwa. Nan take sabon rikici ya sake ɓarkewa game da wanda zai gaji buzunsa. Mutane biyar ne suka nemi a ɗora musu wannan muhimmin nauyi, amma biyu daga cikinsu su ne suka fi samun karɓuwa tsakanin kwamitin limaman masallatan Hamsu Salawati da ke Legas, wanda su ne suke zaɓen babban limamin Juma'a. Waɗannan mutane biyu su ne Alfa Tijjani Noila, na'ibin Limomu Buraimoh, da kuma ƙaninsa jagoran tsagin Jama'at Alfa Muhammad Ligali Nola. Kafin kwamitin limamai ƙarƙashin Imam Abbas Opere ya kada ƙuri'a, sai babban mai kuɗin Legas Alhaji Ali Balogun, wanda jigo ne a tsagin Limomu Buraimoh, ya ba da shawara a miƙa sunayen waɗanda aka tantance zuwa ga gwamnatin mulkin mallakar Legas domin naɗa wanda ta yarda da shi. Sai dai bayan ja'in ja da cece-kuce an yi watsi da wannan shawara. Daga ƙarshe dai 35 daga cikin limaman masallatan Legas 38 suka zaɓi Alfa Muhammad Ligali Nola ya zama babban limamin Legas. Amma kwanaki kaɗan bayan naɗa shi, sai Alhaji Ali Balogun ya naɗa Alfa Tijjani Nola a matsayin limamin tsaginsu. Daga nan aka koma yin sallar Juma'a sau biyu duk sati a babban masallacin Legas. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi kan wannan rikici wanda ba a kawo ƙarshensa ba sai cikin shekarar 1947. Har yanzu dai muna nan kan sha'anin addinin Islama. A ranar 21 ga Disamba wasu matasa musulmi su 42 ƙarƙashin jagorancin Bunyamin Kasumu Gbajabiamila suka kafa ƙungiyar Young Ansar-Ud-Deen a birnin Lagos. Tun cikin watan Nuwamba ne dai waɗannan matasa 'yan boko masu kishin addinin Musulunci suka fara tattaunawa game da rikicin da ya ɓarke na limancin babban masallacin Lagos. Matasan dai sun shafe shekaru suna wa'azi a dandalin Balogun Square. Manufar ƙungiyar ita ce ɗaukaka addinin Musulunci da haɗa kan musulmi ta hanyar ilmantar da su da kuma wayar da su kan al'amuran zamani. Wannan ƙungiyar ita ce ta fara barin mata su halarci sallar jam'i a Najeriya, kuma ita ce ta fara fassara huɗubar Juma'a daga Larabci zuwa harshen Yarbanci. Bunyamin Kasimu Gbajabiamila shi ne sakataren ƙungiyar na farko. Abubuwa biyu ne kuma suka ingiza su wajen kafa ƙungiyar. Akwai rikicin limancin Lagos da kuma batun Ahmadiyya. Kusan duk matasan dai ɗaliban Government Muslim School ne wacce aka buɗe a shekarar 1896. To asalin Ahmadiyya a Lagos wani musulmi ne mai suna Dr. Oguntola Safara. Ya je London karatu sai ya dawo da tsarabar mujallarsu mai suna Islamic Review. Sai ya baiwa abokinsa LB Augusto, wanda shi firinsifal ne na makarantar sakandare Islamiyya, wanda ya kafa ƙungiyar musulmi masu karance-karance wato Muslim Literary Society. Shi kuma da abin ya burge shi sai ya aike da saƙo ga mawallafin mujallar mai suna Khawaja Kamaluddin. Bayan da suka ci gaba da musayar wasiƙu, sai Muhammad Lawal Augusto da wasu mutane 21 suka rattaba hannu a takardar mubaya'ar shiga ƙungiyar Ahmadiyya a shekarar 1916. Mirza Ahmad Gulam Alƙadiyani, wanda ya kafa aƙidar Ahmadiyya, ya rayu ne a ƙasar Indiya, kuma daga ƙarshen lamarinsa ya yi iƙirarin cewa wai shi ne annabin ƙarshen zamani, kuma wai shi ne Ahmad ɗin nan da Alƙur'ani ya shaida cewa Annabi Isa alaihi salam ya yi al'ummarsa albishirin bayyanarsa a gaba, ba wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sauran musulmi suka ƙudurce ba. To bayan rasuwarsa a shekarar 1914 sai mabiyansa suka dare gida biyu. Waɗanda suka amince shi annabi ne su ake kira Ƙadiyani, amma waɗanda suka ɗauka shi mujaddadi ne ba annabi ba su ne tsagin Lahore. Kamaluddini mai mujallar Islamic Review yana cikin tsagin Lahore. Shi ne wanda Augusto ya ci gaba da mu'amala da su lokacin da karatu ya kai shi London. Yana London ɗin kuma sai ya nemi a tura mai wa'azi zuwa Lagos. Sai dai daga hedikwatar Ahmadiyya da ke India sai aka tura Abdulrahim Nayyar a cikin shekarar 1900.
1921. To shi wannan Nayyar ɗin yana kan aƙidar Ƙadiyani ne, amma da ya zo Legas bai bayyana aƙidarsa ba, duk da haka ya samu ƙalubale wurin malaman Legas, inda matasa suka fi karɓar da'awarsa. Lokacin da Augusto ya dawo daga London, ya fahimci cewa Nayyar ɗan Ƙadiyani ne, sai ya yi ƙoƙarin wayar da kan 'yan Ahmadiyya na Najeriya su koma ɓangaren Kamaluddin. Sai dai haƙarsa bata cimma ruwa ba, sai 'yan kaɗan ne suka bi shi. To daga cikin matasan da da'awar Nayyar ta a shiga karatun boko kuma a tafi da zamani ta burge su, amma ba su amince da aƙidojin Mirza Ahmad Gulam ba, su ne suka kafa ƙungiyar Ansaruddin. Daga batun addini sai na kiwon lafiya. A cikin watan Disamba ne aka fara ginin cibiyar binciken cututtukan dabbobi a Vom da ke jihar Plateau ta yanzu. Tun cikin shekarun 1885 zuwa 1890 ne aka samu annobar shanu da ta hallaka kaso 90 cikin 100 na shanun yammacin Afirka. Tsakanin 1913 kuma zuwa 1914 aka sake irin wannan annobar da ta kassara adadin shanun nahiyar daga miliyan 9 zuwa miliyan 3. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin mulkin mallaka ta kafa sashen kula da dabbobi. Wannan sashe an fara buɗe shi ne a birnin Zaria a shekarar 1913 da nufin gudanar da ƙidayar dabbobi, bibiyar cututtukansu da kuma ɗaukar matakin killace dabbobi masu cuta don kare yaɗuwar annoba. Wannan sashe shi ne aka fara gina masa cibiyar bincike a Vom da nufin ɗauko shi daga Zaria a shekarar 1924. Da haka shekarar 1923 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1924 za ku ji yadda Turawa suka kafa ƙungiyar wasan polo ta farko a Katsina. Haka kuma muna tafe da labarin rasuwar Sarkin Musulmi Mai Turare da Lamiɗon Adamawa Muhammadu Abba da Sarkin Zazzau Dalhatu.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1923? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section.
Babba ƙasa Najeriya.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1924.